Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. Muna yi muku fatan alheri. A bayaninmu na yau shine dangance da abin da ya shahi wato Almaktabatu Shamila. Kamar yadda kuke ganin ta a nan, ga ta nan Almaktabatu Shamila, ita ce muke so mu yi maku bayani akan ta insha Allah. Kamar yadda muke cewa, idan mutum ya shiga a wayar shi, sai ya shiga wurin ɓangaren Google Play. Wato ga shi nan kamar yadda muke ganin shi. Idan ka shiga Google Play, wato sai ka sauke wannan maktaba kin, ka rubuta Almaktabatu Shamila. To za ka ga an baka ka ita wato a cikin Google kinka, sai ka sauke ta a cikin wayarka. To game da ita wannan maktaba da muke so mu muku bayani akai insha Allah ga 'yan uwa ɗalibai, wato sabida sauƙin wato aiki da take da shi, a madadin mutum ya ce zai sauke kowane littafi a wayar shi daban-daban, kana son ka sauke misali Arba'una Hadisi, kuma kana so ka sauke Umdatul Ahkam, kana so ka sauke wani littafi daban ko wani na tauhidi ko hadisi, sai ka isko wayarka idan ma ƙarama ce ba za ta ɗauka ba, saboda ka sa mata wato dossier da yawa ko abin da ake kiran shi application sun mata yawa. To kaga a madadin sauke su da ɗai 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 wannan su cika maka waya sai ta yi nauyi, to sai ka samu ka sauke Maktaba Shamila. Kenan ya zamo dossier ɗaya ne, abu guda ne za ka sauke, wanda wannan application ko application ɗaya kawai za ka shiga ka sauke. To idan ka shiga ciki yana ƙunshe da fa'idodi da kuma wato wata hikima da yake tare da ita wannan maktaba kin. Kamar yadda kuke ganin ta nan, farkon ta ne, wato ga ta nan lokacin da ka sauke ta abin da za ta nuno maka ciki kenan. Wannan azzakira ɓangaren inda za ta aje maka wato littattafai. Ana alkhiyarat, in kana so ka yi ka jera wasu abubuwa ko ka tsara su yanda kake so maktabar ta kasance kenan. Ka wurin abin da ake cewa parameter. Nan wurin tanzilul kutub, inda wato za ka sabko littattafan kenan. Nan kuma kutubi, lokacin da ka sabko su sai ka shiga littattafan da ka sabke nan za ka gan su. To dai wannan abubuwa su ne wuraren da kusan mutum zai yawan aiki da su. Wannan almufaddala, wato wurin da za ka iya aje wani abu ko da kana so ka nemo shi daga baya sai ka shiga wurin. Ka ga wani littafi ka karanta shi, sai kana so ka aje shi daga baya ka zo ka bincike shi, sai ka danna mishi wannan wato alama inda za ka ga an sa mata alama ta tarmamuwa, ‘yan nijima ƙarama haka. Wannan kuma bahas shamil, kana so ka yi research ko bincike ka nemo wani abu sai ka sa wannan. A taƙaice dai wannan su ne abubuwan da take ɗauke da su a nan waje kenan kamin mu shiga ciki. A taƙaice wurin alkhiyarat yadda za mu nuna muku su, nan wurin lugga ce. Idan kana so ka sa mata lugga, misali kana so ka sa wani yare wanda kake ganewa, nan tana saman Larabci, kai kana so ka sa mata wani yare daban na English ko da sauransu, to ga dai shi nan yaren da suka saka mata yanzu a Arabic, English, Urdu, Malaysia kenan. Dai yaruka ba su da yawa ciki wanda aka gwado nan wurin kenan, sai ka ɗauki wanda kake so a taƙaice misali. Sai ka zo nan wurin nau'ul khat, wurin da kake so ka wato rubutun ya kasance ne. Ka san rubutu kala daban-daban ne, wani za ka gan shi ƙarami, wani babba, wani kuma yana da wani ɗan launi haka dai. To sai ka zaɓi ɗaya daga cikin wanda kake so ka sa mata, sai ka ga ya canza. Nan wurin kuma wato hajamul khat, shi ma kana so ya zan babba sosai ko ƙarami, sai ka sa lambar da kake so misali. Nan dai wurin parameter ne inda ake daidaita asalin wato su abubuwan da suke cikin maktaba kin. Nan kuma laun khalfiyatul khat, kaga za ka sa wato kana so wajen maktabar ka ta zamo wato fajikinta ta zamo hora, sai ka sa. In kana so wani couleur kuma za ka iya canza. Wannan dai abin da ya shafi parameter a taƙaice. Sai mu dawo ga asalin abin da muke magana akan shi, wato sai mu zo wurin abin da ya shafi tanzilul kutub. Tanzilul kutub, wurin da za ka sauke littattafan da kake buƙata kenan. Nan bahas, sai ka rubuta sunan littafin da kake so. Duk littafin da kake so misali, sai ka zo ka sa sunan shi nan wurin. Idan ka sa sai kuma ka rubuta, sai ka ga ta baka kashi. To idan kuma kana so wato ka shiga a cikin asalin littattafan ba sai ka rubuta ba, to sai ka zo ga sunan ne wurin, kuna ganin su ga sunan da yawa, wato littattafan aƙida ga sunan. Idan ka shiga ciki za a nuna maka duk littafin aƙida na malamai daban-daban ga sunan kamar yadda za mu gan shi kenan. Idan kuma a'a kana so ne wato Ka ɗauki abin da ya shahi tafsir, sai ka zaka ga tafsir nan, shi ma sai ka ɗauki duk littafin tafsirin da kake so sai ka ɗauka. Kamar yadda muka ce kuma in rubuta za ka yi, to ya ma sauƙi, wato sai ta baka ka shi kai tsaye. To yanzu ga sunan littattafan da ke cikinta, kuna ganin ga sunan ɗauke da lambobinsu. Littafin aƙida, littafi 503, wanda yake mataki na farko, mataki na biyu kuma 121, duka na aƙida ne. Ga sunan wato littattafai kala daban-daban. Tafasir littafi 126, nan kuma mataki na biyu littafi 21. A taƙaice dai littattafai ne take ɗauke da su masu ɗimbin yawa, wanda idan za ka sauke su ga wayarka da ɗaiɗaiku, wato wayarka ba za ta ɗauka ba. Kai ko da kwamfuta ce gare ka, za ta yi maka nauyi idan ka ce za ka yi ta sauke littafi daban-daban, ko wani ɗaɗe ɗaɗe. Amma idan ka sauke su a jumlace haka, to sai ka isko ka samu sauƙin aiki da su. To ga su kuna ganin su, littattafan da ke cikinta kenan, wato ga sunan na mutunul hadith, at-tajwid wal qira'at, ulumul qur'an da sauransu dai. Kun ga ga suna. Sannan akwai littattafai na malamai daban-daban, kuna ga ga su shuruhul hadis, ga su kutubu Albani, littattafan Malam Albani, wato ga suna. Sai ka shiga, ga kuma abin da ya shahi alfiqhu, usulul fiqh da kuma ƙa'idodi da sauransu. Ga kuma wato littattafai na malaman mazhaba, na mazhaba ta Hanafiya, ko kana so ta Malikiya, ko ta Shafi'iya, ko ta Hanbaliya, duk littattafansu suna nan ciki. Mataki na ɗaya da na biyu sai ka ɗauka. Ga sunan daban-daban, fatawa kala-kala, ga ta nan kutubu Ibn wato Taimiyya, kutubu Ibn al-Qayyim, ga sunan littattafan Ibn Taymiyya da na Ibn al-Qayyim duka zaka gansu. Asira wa shama'il, wato ga sunan at-tarikh. Abubuwa ne wato cikin ta gaskiya sai dai kawai ka ɗauki iya abin da kake so ka bar wanda zaka bari. Amma littattafai sai dai ka gaji. Ga sunan na lugga Larabci a nan ƙasa, wato kutubul lugga kuna ganin su, da nahau da sarf da sauransu, al'adab wal balaga duka. Wato idan muka kama biyar sunan sai ma wato lokaci ya ƙare mana ba mu ƙare bayani akan ta ba, sai dai mu taƙaita muku wato a taƙaice insha Allah dangance da abin da wannan maktaba take kumshe da shi na fa'idodi da kuma hikima wadda aka tattara a cikinta. Sai mu zo, idan ka sauke littafi kamar yadda na yi muku bayani a can, ka rubuta wanda kake so ka sauke. Yanzu duk littafin da zaka sauke, ga wurin da zaka ga alama wannan. Idan kana so ka sauke wannan, sai ka danna wannan alama mai ɗan bulakin nan, kaga an maka ɗan mashin ya ƙasa, alamun ka sauke kenan. To idan zaka sauke da ɗaiɗai, sai ka yi ta duk littafi ɗa guda kana mishi haka nan. In kuma kana so ka sauke su a jumlace ne, kana so littattafai adadi mai yawa kake so ka sauke, to lokacin da ka shiga littattafan da kake so ka sauke, sai ka yi alama nan, kuna ga gata nan gehe an maka wurin sa alama, gashi nan, sai ka yi ɗan alama haka. To da ka wannan alama kenan, wannan ka ɗauke shi. Idan ka wannan ka ɗauke shi, idan ka wannan ka ɗauke shi, to sai ya zamo duka littattafan da ka tattara ka ɗauka, ko ɗa nawa kake so, sai ka zo nan tanzil majmu'a, sai ka sauko su gaba ɗaya. Littafi biyu ne, uku ne, huɗu ne, biyar ne zuwa sama, sai ka sauko su lokaci guda. In kuma ɗa guda guda kake so direct, sai ka danna wannan daidai littafin da kake so, kawar wannan, sai ka danna shi ya sauko maka a cikin wayarka. To bayan ka sauko su a cikin wayarka, sai ka dawo a cikin asalin wato ita maktaba, sai ka zo nan kutubi, sai ka danna, sai ku ga ga littattafan da mutum ya sauko nan. Yanzu misali wanga da an riga an sauke su, wato littattafan aƙida, ga sunan kuna ganin su. Wato wannan at-tauhid libn Abdul Wahhab, kashafa shubuhat, wato littattafan aƙida ne na Malam Abdul wato Abdul Wahhab, Sheikh Abdul Wahhab kenan. Idan muka shiga cikin littafi, kun ga wannan ya buɗe, alamun ya sauko kenan. Sai ka shigo, ka ga su yadda za ta nuna maka su, wato duk littattafan da ka sauko haka za ka gan su. Ga karatun da yake cikin wannan littafi na wato shi Kitabu Tauhid, haka ma Kashfu Shubuhat, ka ga suna alamun an sauko su, sai ka karanta kawai. To dai a taƙaice yan uwa, wannan bayani ne dangance da abin da ya shahi fawaid da wannan maktaba take da su ashamila. Shi yasa muka ga dace mu sanar da yan uwa wannan fa'ida domin su yi ƙoƙarin wato ribanta ta kuma su fa'idanta sosai. Ga sunan kuna ga littattafan Albani na ƙasa wanda aka sauko, ga sunan, shiga kawai za ka yi ka karanta. Muna fatan Allah ya sa a yi ƙoƙarin saukowa domin a fa'idanta kuma a ƙaru a cikin wato addini da kuma rayuwa.
Wannan shine ƙarshen bidiyon mu insha Allah. Muna muku fata alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.